Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna kuma shaida cewa babu mafita da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa. Wannan sura gajeriya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ita, ya kuma tabbatar da balaga da kuma wato ainihin ƙarfi na lafuza da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Sura mai aya guda uku ta ishe mu gabaki ɗaya aiki hamu mutu. Haka Imamu Shafi'i ya faɗi. Can baya an yi bayani akan muhimmancin lokaci da Allah ya rantse da shi. Sa'annan Allah ta'ala ce ɗan adam duka muna cikin hasara, sai wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, sai kuma wanda suka yi wasici da gaskiya. Wa tawaso bil haqq. Wannan tawasi bil haqq malamai sun yi bayanai masu yawa akai. Kai ka ce wannan gaban na wannan suran kaɗai ma ta ishe mu gabaki ɗayan mu har mu mutu. Saboda dukkan masu tafsiri idan ka dubi wannan ɓangaren sai ka samu an bashi muhimmanci babba. Daga masu cewa abinda ake nufi da wasici da tawaso bil haq shine kai wasici da tauhidi. Mutane su tsaya akan tauhidi, kada su yadda su haɗa Allah da wani, domin me? Duk wanda ya gamu da Allah yana shirka ɗan wuta ne. Duk wanda ya bari har ya koma ga Allah yana haɗa Allah da wani, to Allah ta'ala ba zai damu wajen jefa cikin wutan jahannama ba, kuma har abada. Shi sa suka ce wannan wasicin ana wasici ne da kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala a cikinsa. Wasu suka ce abin da ake nufi addinin gabaki ɗaya, ana wasici ne da ka riƙe addini. Wasu malamai suka ce a'a, alƙur'ani ake nufi, domin ai Allah ta'ala ya faɗi wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, shine wannan haƙƙin. Wa tawasaw bil haqq. Idan ka duba duk abin da aka ambata kafin wannan duk yana dunkule a cikin alƙur'ani mai girma. Hatta wanda suka ce a'a, abin da ake nufi umurni da ayyuka na gari da hana mutane muyagun ayyuka, duk yana cikin alƙur'ani mai girma. Shi sa abin da ya maida mu baya a wannan zamani mafi girmansa ajiye littafin mu alƙur'ani gefe. Sai ga mutum yana bayani hatta na addini amma bai da ƙur'ani, ba ma bai ma san ƙur'anin ba. Sai ga mutum ya zama babban joji mai hukunci wanda za a ce gashi nan babba ne, babba cikin babba, ko musulmi, amma bai san ƙur'ani ba. Ta yaya zai adalci wajen hukunci? Da wanda dabara zai yi? Wanda kame-kame zai yi? Za a ce maka wannan gwamna ne, wannan minista ne, wannan kaza ne, amma shi karan kansa bai san ƙur'ani ba. To yaya za a yi ya kamanta? Ta yaya? To da ƴan uwa masu girma, muna da gibi babba, ya kamata mu kurkuso. Wa tawaso bil haqq bai yiwuwa sai ka lazumci alƙur'ani, ka karanta, ka san ma'ana, ka yi aiki, ka kira a kai. Shine wa tawaso bil haqq. Saboda haka in ka duba muna cikin hasara mai yawa. An yi rayuwa cikin koyon al'adun turawa da tsarinsu da maganganunsu da al'adunsu da hukunce-hukuncensu da haramun ɗinsu da halalin ɗinsu, a kai ake. To ana cikin bala'i. Wata waso bil haqq. Shi yasa malamai suka kawo dangoga daban-daban na wasiyoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yi a cikin Alkur'ani. Daga ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle shi ya shar'anta addini. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam wasicin da yi wa kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa. Malamai suka ce a wannan aya cikin suratul Shura da aka ambaci wayannan manya-manyan annaba guda biyar, su ne ulul azmi na rusuli. An masu wasishi saboda ƙarfin matsayinsu, manya ne a cikin annabawa su biyar nan, sai aka tattaro su a aya ɗaya, sai aka masu wannan wasicin.
To annaba manya-manya bayan su, su ma sun yi ta wasici. Annabi Ibrahim ya yi, Annabi Yaquba ya yi, dukkan annabawa, musamman Annabi Ibrahim ya ce ma 'ya'yansa, kar ku yadda ku mutu face kuna musulunci. Shine wasiyan da ya bar musu. Yanzu abin da ake nema a bar ma yara dukiya da kuɗi da motoci da estate estate wadda aka sata da wadda aka je aka yi rigima da wanda aka yi duka dai an tara, za a bar ma yara. Lokacin mutuwa ko wasiyan ba za ka iya musu ba, don kana fama da haƙoƙan jama'a, ko baka kyauta musu ba domin ka bar su akan tarbiyya ba, ka cuce su. Gobe kiyama za su la'ance ka, za ka la'ance su. Babu abin da za ka bar ma 'ya'yanka fiye da ka ɗora su akan milla ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko suna mutuwa saboda talauci. Shekaru nawa za a yi a duniya? Saboda haka wannan wasici da ake bayani da yawa sun bar shi, da yawa an riga an manta da shi. Damuwan annabawa akan zurriyansu ba dukiya ba ne, ba duniya ba ne, dan ta riga ta kare. Damuwarsu yaya idan mun je lahira, mu kan Allah ta'ala ya riga ya wanke mu annabawa, to ya za a yi bayan mu zuriyarmu? Kaga Annabi Ibrahim ‘ya'yansa annabawa ne, amma duk da haka yana tsorace, yana cewa ina barin ku, ku tsayu akan wannan addini har ku mutu kuna musulmai. ‘Yan uwa masu girma, akwai gyara cikin tafiya. Wannan addabuwa da muka addabu a yau, naka ji an kama, an tare, an kashe, an ƙwace, an kawo kuɗi. Shekaran jiya ma wani kwamishina an ɗauko shi a gidansa a kashe shi a Katsina, jihar shugaban ƙasa, a gidansa ba akan hanya ba. Allah ya ji kansa ya mai rahama. Wannan na nuna mana bala'in ta kai inda ta kai. Kaga ɗan tsakanin nan zuwa Kaduna, musulmai ba su da wata gari da tafi Abuja da Kaduna girma a siyasance, in bar da Sokoto a addinance. Amma tafiyan awa 2 ne, da rana yanzu ba a iya yi cikin nutsuwa. Muna cikin bala'i, ba ganganin bala'i ba. Da shugabanni da Allah zai tambaye su akan wannan ta'asa da ake, da mu talakawa da barnan da muke yi da ya jawo irin wannan musiba. Ba a cikin al'umma ba ne mutum yake kwantawa da yarsa don ya yi kuɗi. Musulmi mutum ke kwanta da mahaifiyarsa ya ba ta abin maye ta sha don ya samu ya kwanta da ita don ya yi kuɗi. Ba a cikinmu ba ne mutum ke haɗa kai da mutane 'yan ta'adda a kashe ubansa don ya gaji kuɗi. Wannan na ƙarshen Abuja aka yi shi a cikinmu. Saboda haka ba za mu zauna lafiya ba. Wannan ba addu'a ba ce mummuna a kanmu. Babu tawaso bil haqq, babu ita. Handama da babakere da kwasa da talakawan da manyan. Wallahi da talakawa sun tsayu, da Allah ya kawo shugabanni ya kawo masu kirki. Amma da yake da can ɗin da nan ɗin ba bambanci, ba bambanci, illa ma rahima rabbi. Saboda haka at-tawaso bil haqq, wannan gaba kadai da za mu riƙe shi yadda Qur'ani ya bayanin sa, wallahi da Allah ya kawo mana sauƙi. Yan uwa masu girma, at-tawaso bil haqq shine mutum ya tsaya daidai akan umarnin Allah. In ya ce yi ka yi, in ya ce bari ka bari, ko akan harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan umarni ya zo. Wannan shine at-tawaso bil haqq. To duk wanda ya wannan kuwa sai ya yi haƙuri, dan ba zai iya ba sai da haƙuri. Shi sa take ba shamaki Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda suke cikin waɗanda za a ambata cewa suna at-tawaso bil haqq.